Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka ɓoye chatting a WhatsApp. Wato ko da misali ana yawan karɓan wayanka ana ma bincike a WhatsApp ɗinka, so wannan bidiyon zai tunasar da kai ko kuma zai nuna ma hanyar da za ka bi wajen ɓoye dukkan wani chatting a kan wayanka ba tare da mutum ya iya ganin shi ba. Na sani idan muka ce a ɓoye chatting a WhatsApp, mutane za su yi tunanin cewa kamar ba abu ne mai yiwuwa ba. So wannan bidiyon insha Allah zai tafiyar da mu ko kuma zai nuna mana yadda ake wannan aikin. Na farko, daga nan akwai WhatsApp GB. Ni ina amfani da WhatsApp GB ne. Sannan WhatsApp GB yana ba da hanyoyi da yawa da mutum zai yi, wato zai yi hiding chatting. Na farko, official WhatsApp yana yi, amma hanya na biyu kuma gaskiya dole sai WhatsApp GB. Ga haka ya sa muka ba da, za mu ba da link na shi WhatsApp GB din a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. Ga wanda suke da sha'awa suna iya bi link din domin su ɗauko shi WhatsApp GB din. So yanzu za mu je kai tsaye gabatar da shi tutorial din. Na farko, zan buɗe WhatsApp GB na. Daga nan na buɗe WhatsApp GB na, wannan dukkan chatting ne ko message da mutane suka aiko min. So daga ciki muƙaddara cewa akwai wanda ba na so mutane su gani, so zan yi selecting ɗinsu, ko kuma idan ma misali wannan chatting ɗin complete ba na so mutum ya gani, misali ba na so wani ya gani cewa ina chatting ko na makamancin haka, ko kuma na yi wa wani ƙaryan cewa na daina chatting ko wani abu makamancin haka. So nan akwai group kamar yadda muke gani. So wayannan duk za mu iya ɓoye su daga chatting ɗin har kuma shi group ɗin. So na farko abin da ake da buƙata shine za mu je mu sama daga nan wajen wannan dashi dashi guda uku na nan gun kamar yadda muke ganin su a nan. So za mu yi selecting ɗinsu, wanda shine zai ba mu dama mu ga option ya bayyana kamar yadda yake a nan. Daga farko za mu ga akwai GB setting, akwai reset WhatsApp, akwai message a number, akwai new group, akwai new broadcast, akwai kuma wato WhatsApp web. So na ƙasa akwai setting, za mu yi selecting setting. Wannan mun yi selecting setting shine kamar zai kawo mu dashboard na wato WhatsApp ɗinmu. Haka yadda muke gani, akwai account, akwai chat, akwai notification, akwai storage and data, akwai help. So za mu taɓa chat kamar yadda yake a nan wajen. So za mu yi selecting ɗin shi. Wannan mun yi selecting, zai nuna mana wuri kamar haka kamar yadda muke gani. Akwai dark themes kenan, akwai wallpaper da sauransu. So daga ƙasan nan za mu duba akwai chatting, chat history kamar yadda yake a nan wajen. Za mu taɓa chat history. Mun taɓa chat history, daga nan za mu ga akwai export chat, akwai archive all chat. So wannan archive all chat wannan kenan, za mu yi selecting ɗin shi. Wannan mun yi selecting ɗin shi, za a tambaye mu, "Are you sure you want to archive all chat?" So za mu taɓa OK. Wannan muna taɓa OK, wannan yake nuna mana cewa so a halin yanzu fa ko da mun je wajen chatting ba za mu ga komai ba kamar yadda yake a nan, sai dai mu ga wannan kalma na archive. A gurin ma za mu ga iya wannan abun ne. So amma daɗin daɗawa, WhatsApp bai ɓuya kamar yadda muke gani. Za ka ga chat a wato status na mutane, kuma kai ma za ka ga naka. Amma chatting kan, kamar yadda muke gani a nan, group chatting babu chatting ko ƙwallo ɗaya. So wannan hanya kenan da ake bi wajen ɓoye shi wannan chatting ɗin. So idan ina da so in dawo da shi, zan bi kamar yadda na ɓoye chatting ɗin. Misali, daga nan zan zo in taɓa setting, zan taɓa chatting, zan duba daga ƙasa akwai chat history, zan taɓa chat history. Daga nan akwai unarchive all chat, so zan taɓa shi. Za a ƙara tambaya na, sai in taɓa OK. Wanda ina taɓa OK shine zai dawo mun da dukkan wa'annan chatting ɗin na ɓoye kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan kenan. So idan kuma ya kasance ina so in ɓoye chatting na mutum ɗaya fa ta hanyar amfani da archive? So misali, wannan shine nake son ɓoye nan chatting ɗin da muka da shi, wannan El Hassan Zaria. So zan danne shi kamar yadda yake haka. Idan na danne shi kamar yadda muke gani, daga nan akwai abubuwa ko alamu kamar yadda muke gani a nan wajen. Akwai ɗan wannan abun wanda aran da ya nuna ƙasa nan, to zan taɓa archive. Wannan ina taɓa, normally zan nemi wannan Alhassan Zariyan, baran gan shi a nan wajen ba. So idan ina so in dawo da shi wannan Alhassan ɗin, ya zan yi? So za mu duba zuwa can ƙasa, a hanyar guda biyu ne ko uku zan ce. Daga nan za mu ga cewa a nan an ce babu wannan archive ɗin. So idan ya kasance ba mu gan shi a ƙasa ba, so idan mun duba sama za mu gan shi kamar yadda yake a nan wajen, wanda muna taɓa za mu ga wannan wato mutum ɗin da muka ɓoye. So za mu danne shi haka, danne kan shi. So daga nan za mu ga akwai wannan abun.
Wanda shine zai bamu dama mu yi kamar mun dawo da shi don dama don wajen da zamu na chatting. So wannan hanyar kenan. So sai kuma hanya na gaba, wanda hanya na gaban official WhatsApp baya yi, dole sai iya WhatsApp GB. WhatsApp GB, kamar yadda muka ambata, akwai link ɗin shi a ƙasa a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. In kuna da sha'awa kuna iya ɗauko shi. So shi wannan hanya na gaban shine shi kuma zai baka dama da za ka yi selecting na adadin contact ɗin da kake so ka ɓoye. Daga nan wajen na yi selecting nambobi guda biyar. So wayannan nambobi guda biyar ɗin na son ɓoye su. Daga nan a saman nan akwai wannan ɗan abun, wannan wanda aka ɗanyi alamar ido aka yi cancel ɗin nashi. So in na taɓa shi haka, zai nuna mun waje da zan sa password. So idan ya kasance yanzu ne farkon shigowa na, zan yi selecting password guda huɗu wanda ba zan manta ba. So misali zan yi selecting 1 2 3, sorry, 3 4. So na yi selecting nambobi guda huɗu. Wannan nambobi guda huɗun dama already na riga da na shiryar da su akan WhatsApp ɗina cewa su ne wanda zan dinga saving na dukkan wani chatting da bana so mutane su gani. So amma ku da ba ku shigar da wannan nambobin ba, kuna zuwa kuna taɓa wannan abin, zai tambaye ku cewa ku ƙara sa wannan password ɗin da kuka sa 1234 ɗin. So kuna ƙara sa, da ku ga ya ɓace, ya dawo da ku dandamali kamar yadda yake a nan wajen. So yanzu wannan chatting ɗin ya riga da ya tafi. Kuma shi babu wani way da zaka bi, misali ko da zaka duba archive chat, ba za ka ga shi wannan wato chatting ɗin ba, ko kuma ba za ka ga wannan contact ɗin da ka ɓoye ba. Kun ga daga nan wajen gaba ɗaya ma babu archiving ɗin ko kuma babu. Yanzu muna taɓa wannan, sai dai ya ɓoye mana chatting ɗin namu gaba ɗaya. So wannan ya sha bamban da wancan hanyar da ake bi wajen ɓoye chatting na archiving. So kuma wannan dole sai da WhatsApp GB ne, official WhatsApp baya yi gaskiya. So idan ina so in dawo da wannan contact ɗin, shi kuma zan zo ni inda aka rubuta WhatsApp ɗin, zan taɓa shi sau ɗaya. In na taɓa, zai nuna min wajen da zan shigar da password kamar yadda yake anan. Zan shigar da wannan password ɗin nawa a 124. Daga nan zamu ga wannan chatting ɗin ko kuma wannan contact ɗin da na yi selecting na ɓoye su, ga su. Daga nan wajen za mu ga sun bayyana. So idan ina so in dawo da su, zan yi marking ɗin su kamar yadda yake a nan haka haka. So sai in taɓa wannan alaman idan wanda shine yake nuna cewa zan bayyana su kenan. Sai in shigar da password ɗina wanda na shigar kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan ina gamawa, za ku ga a nan wajen an ce mana gaba ɗaya babu wannan ɓoye chatting ɗin. So zan yi back, zan dawo. Daga nan zan ga wa'annan contact ɗin da na kai su can na ɓoye da su, ga su a nan wajen kamar yadda muke gani. So wannan su ne hanyoyi da ake bi wajen wato ɓoye chatting ta hanyar amfani da official WhatsApp da kuma wato WhatsApp GB. Sannan idan akwai abin da ba a fahimta ba a dangane da wannan chatting, I mean wannan bidiyo da muka yi, kuna iya tuntuɓar mu ko kuma kuna iya ajiye mana tambaya a wajen comment box. Sannan ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗin Arewa Teach ba, muna fatan za su yi subscribing domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.